Ga takaitattun labarai daga Dala 360.
Snow Music Studio.
Ƙaramin ministan matasa Ayodele Olawande ya ce gwamnatin Tinubu ta shirya tsaf don dawo da 'yan Najeriya mazauna ƙasashen ƙetare don inganta ƙasar baki ɗaya. Majalisar Ɗinkin Duniya za ta taimaka wa Najeriya da kuɗin siyan abinci. Najeriya da wasu ƙasashe za su ci gajiyar tallafin dala miliyan 50 da Hukumar Abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya WFP wanda gwamnatin Japan ta ɗauki nauyi. Wannan na cikin sanarwar da hukumar WFP ɗin ta fitar, inda ta ce kimanin ƙasashe 20 ne za su amfana da tallafin, wanda mafi yawansu ƙasashen daga nahiyar Afirka da Asiya da yankin Gabas ta Tsakiya suke. Masu sana'ar siyar da magunguna a kasuwar magani ta Malam Ƙato da ke unguwar Sabon Gari a ƙaramar hukumar Fagge a jihar Kano sun gudanar da sallah don neman ɗauki daga Allah tare da bayyana aniyarsu ta tafiya yajin aiki har sai abin da hali ya yi. Shugaban ƙungiyar masu sana'ar siyar da magungunan ta Malam Ƙato, Alhaji Musbahu Yahaya Khalid, shi ne ya jagoranci gudanar da sallar tare da gudanar da addu'o'i na musamman domin samun ɗaukin Ubangiji. Ƙarshen takaitattun labaran kenan.
Snow Music Studio.
In an jima da misalin 12 akwai kanin labarai. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram a Dala 360 da kuma Facebook a jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Karin maganar mu a yau cewa yake: yau da gobe wata ran ke sa amare amarya. Yau da gobe wata ran ke sa amare amarya, karin maganar mu kenan a yau Litinin. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran kuma ya tace su, Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, Basma Abubakar ‘yan kaba ce ta sada ni da ku. Sunana Umar Ishaq Umar Sharaɗa nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka. Bissalam.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.